To babu wani wanda yake da haƙƙin da ya kai haƙƙin mijinki a kanki. Saboda haka wajibi ne akan iyaye mata ku zamo masu tarbiyyantarwa, ku zamo masu karantarsuwa ga suwa, ga 'ya'yanku mata. Kamin ki ma ɗiyarki aure, ki tabbatar mata cewa daga yau da aka ɗaura miki aure, ki sani wallahi a duniya babu wani wanda haƙƙin shi yake da yawa akan ki irin mijinki. In ya ce ki yi, ki yi kamar yadda masu ƙasida suka ce. In ya ce ki bari, ki bari kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan shine zai sa ki shiga aljanna, kuma wannan shine zai sa mahaifanki su shiga aljanna. Saboda me? Saboda hakan ba ta yiwuwa dole sai iyaye sun ba da tarbiyya. Idan iyaye ba su ba da tarbiyya ba, ba su karantar da ke ba, to lokacin da za ki riƙa ganin cewa lallai iyayenki suna da babban daman da za su ce sai kin yi, ko mijinki ya ce kakki ki je ki yi. Yanzu sai mu gane, kaga kenan babu wanda zai baki umarni a gidan mijinki sai mijinki, babu wanda zai hana ki sai mijinki. To duk da hakan ke ma an ba da dama a ƙarƙashin mijin naki akwai tausayawa da ya kamata a ce yayi miki. Duka wani abu mai kyawu, duka wani yanayi mai kyawu, duk wata biyayya da yadda ya kamata a yi a kwantar miki da hankali, shi ma ya rataya akan mijinki. Dole ne gare shi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce walahunna mislu, walahunna
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Amma
وللرجال عليهن درجات.
Kun gani a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Su ma matayen nan da ake cewa su yi ma maza kaza, su yi musu kaza, su yi musu kaza, su yi musu kaza, duk wani kyautatawa, jiyar da daɗi wanda ya rataye ga matarka ta yi maka, Allah ya ce akwai ire-irensu wa'anda su ma sun rataye gare ka, kai ma ka yi wa matarka. Ka jiyar da ita daɗi, ka kula da 'yan uwanta, ka kyautata mata, ka yi mata kaza, ka yi mata kaza, dukkan irin abin da kake so na kyautatawa, to kai ma ya kasance kana yi wa matarka su. Amma duk da haka, saboda Allah ya ƙara faɗa miki, ki ƙara gane cewa mijin nan wa miji ne, mijin nan wa shi ɗin ne, shi ɗin ne. Sai Allah ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf walirijali alaihinna daraja. Yace amma ho ki sani su wa'annan maza su ne wa'anda suka fi daraja. Darajar nan ta maza kuwa tana nan, saboda haka yana nan a matsayin shugaba, kuma ya kamata gare ki a ce kin zamo mai da'a da biyayya ga mijinki. Amarya da ango, Ubangiji ta'ala ya ba da zaman lafiya. Abin da ya kamata in fara da shi shine barakallahu lakuma wa barik alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Allah ya sanya albarka a cikin wannan auren. Allah ya ba da zuri'a saliha tayyiba mai taimakon addini. Allah ya sa wannan amarya da ango su haihi iya manya-manyan malamai waɗanda za su zamo masu taimakawa da kuma gudanarwa ga abin da ya shafi addinin musulunci. Ga sakatare na ga ya zo, dama ni ƙaramin almajiri ne mai share fili. Malamai sun iso, saboda haka abin da na faɗa daidai Ubangiji ta'ala ya sa ya amfanar da mu. Inda na yi kuskure kuma ba haka na so ba, ƙarancin ilimi ne, Allah ya kankare shi a cikin zuciyata da zukatan masu saurari ga baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Jibrin Salih, Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Abin da ka karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma Allah ya sa amarya ta ji nasihar da aka yi, ita ma ta yi aiki da abin da aka karantar. Domin ba sauraron wa'azin ɗaya ce kai wa'azi ya kai wa'azi, a aiki da shi. Ana son kamar yadda yake ɗaliba, wato wadda ta tashi da tarbiyya ta addini, idan ke kasance gidan mijinki ko ke kaɗai ce ko ta da abokanan zama, to kin da musu cewa lalle ke sha tarbiyya ta addini. Ba kawai ki koma, kada ki kasance kamar wata 'yar duniya haka ko wata 'yar tasha, ke je gidan miji kawai sai ki zama wata 'yar bala'i. A'a, ki zama mai da'a ga Allah, sa'ilin nan ki zama mai da'a ga mijinki, kuma ki kyautata ma dukkan abokanan zama yadda za ki ƙara samun albarka a cikin rayuwarki, kuma ki samu zuriya mai albarka.
Allah madaukakin sarki ya sanya mu wannan aure albarka, Allah ya ƙara mu rayuka mu albarka baki ɗaya. Sannan kuma bayan Malam Jibirin Salih muna tare da Malam Fadlullahi Musa tare da alarammansa Siraju Usman. Don haka idan Siraju Usman yana nan ya zo kafin zuwan Malam Siraju Usman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Masha Allah, baka dan ƙara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda ya ƙaddarci rayukanmu da kawowa wannan rana ta an wace rana yau? Ta Asabar. Rana Asabar, 14 ga watan 10 na Musulunci, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 4, shekara ta 2025 miladiya. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon haɗuwa a wannan ƙofar gida mai albarka, gidan Alhaji Sunusi, domin taya ɗiyanmu murna aure, Malama Maryam Sanusi da kuma mijinta Malam Aliyu. Muna yi musu addu'a wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta yi wa ma'aurata: Allahumma barik lakuma wa barik alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan auren da kuma sauran duka auratayyan musulmi baki ɗaya. Mun zo abu biyu, walima da nasiha. Ita walima ina tsammanin an riga an yi an gama. Waɗanda sun ka samu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma abin da sun ka samu albarka. Saura nasiha, ita kam ina sa ran insha Allahu ta'ala duk wanda annan in dai hankalin shi a wurin yake lokacin da malam yake wa'azi, shi ita nasiha ya same ta. Domin shi ma wa'azi yana da sharuɗa waɗanda ka sa a same shi. Ƙur'ani na cewa inna fi dhalika la dhikra liman kana
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Malamai suka ce sauraron wa'azi yana da sharuɗa guda uku. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata cewa Alƙur'ani wa'azi ne, amma akwai sharuɗa. Sai ya ce liman kana lahu qalbun, ga wanda zuciyar shi take a natse a lokacin da yake sauraron wa'azin. Ba wai wanda adda zuciya ba, aikan babu wanda bai da zuciya, kowa na da zuciya. Amma kana iya ganin mutum na nan, amma tunanin shi yana Sokoto ko yana Gandu, Ruwan gada an kai na jiya ko sun kai gona ta ko ba su kai ba, gashi ban share ba. Amma gashi zaune nan. Kun ga don haka hankalin shi ba nan yake ba. Don haka ma'ana qalbun a nan shine ya zan zuciyarka tana bibiya abin da aka faɗi. Liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a, kuma ya kasance kana saurare, ba ka zauna ɗaya ba. In ka zauna da ka zauna kuma ba surutu haka ba. Wa huwa shahid, sannan kuma ya zan kana halarce, kana wurin da ake yi. Da yanzu wanda asa mai bai san mana wa'azi ba nan, wanda ma a can cikin gari ko kan kwana ma bai san ana wa'azi ba nan. Don haka nan da sa Allah madaukakin sarki ya ce waɗanga sharuɗa guda uku su ne an na Ƙur'ani ya zama wa'azi ga mutum. Ya zan kana nan, ya zan kana saurare, ya zan zuciyarka na wurin da ake. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika su, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Ina so in yi kamar ta'aliki ne game da wa'azin da ɗan uwana ya yi wanda ya gabata. Na same shi yana wa'azi akan haƙoƙi na ma'aurata, musamman abin da nitarai yana magana a kan shi shine haƙƙi na mace wanda aga mijinta a kanta, ma'ana ita haƙoƙan shi waɗanda ya kamata ta bashi, su nitarai yana magana a kansu. To dama ita zamantakewa ta aure kamar kamfani ne an ka haɗa, kamar wata masana'anta ce, ka kawo jarinka ni in kawo nau. Iyaka ana iya samu wani ya yi wani ƙarfin jari a ciki. Haka aure yake. Don haka kenan kowa yana da nashi haƙƙi a ciki. Yadda mace mijinta yake da haƙƙi a kanta, kamar yadda malam ya ambata, Malam Jibrin, to haka ita ma mace tana da haƙƙi ga mijinta wanda ya kamata ya bata. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Zan fara da ayar da shi malam ya ruhe da ita. Allah Maɗaukakin sarki na cewa walahunna mithlu alladhi
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Ayat tana da tsantsawo ne, shine saba musan mutallabo ta tun daga farko. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To wancan duk wasu hukunce hukunce ne Allah ka magana, amma a ƙarshe sai ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Su mata suna da kwatankwacin abin da yake a kansu na kyautatawa. Malam ya ambata mana haƙoƙi wasu waɗanda ya kamata mata su ba mazajensu. To a nan a dunƙule sai ƙur'ani ya ce walahunna mithlul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da kwatankwacin haƙoƙi waɗanda suke a kansu na kyautatawa. Abinda a haƙƙinsu ko a haƙƙin mazansu a kansu, su ma shi a haƙƙinsu a kan mazansu. Sheikh Abubakar Aljazairi cikin littafin shi Minhajul Muslim, lokacin da ya kawo wurin magana akan haƙoƙin maza akan mata, shi ma wagga aya ita ya yi kwatin, ma'ana ita ya ƙillo ya fara wannan babin da ita. Sai ya ce famalin nisa'i haƙƙun, duk abin da yake haƙƙe ne ga matansu, ai haƙƙe ne ga mata akan mazajensu, ya ce wannan abin shi ma shi ne haƙƙin maza a kansu. Wani sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, ma haƙu zaujati ahaduna alaihi, miye haƙƙin matar ɗayanmu a kan shi wanda ya kamata ya bata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tut'imuha idza ta'imta wa taksuha idza iktasaita wa la tadribil wajha wa la tuqabbih wa la tahjur illa fil bait. Kafin fassara hadisin, shi Sheikh Abubakar Aljazairi ya kawo abubuwa kamar guda shidda ko biyat. Ya ce dukkanin waɗannan abubuwa suna cikin haƙoƙin maza a kansu, akan mata, suna cikin haƙoƙin mata akan mazajensu. To sai ya ce daga cikinsu haƙƙi na farko shine it'amuha wa kiswatuha wa sukna bil ma'ruf. Yace haƙƙi na farko daga cikin haƙoƙin mace akan mijinta shine ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, wurin zama kuma da kyautatawa. Ya kasance waɗanga abubuwa mutum ya iya ɗaukan nauyinsu ga matashi. Kuma ina ganin maza waɗanda suke halarta wuraren ɗaura aure, in ba a mance ba, kusan duk wanda zai ɗaura aure sai ya ambaci waɗanga sharuɗa ko waɗanga abubuwa. Ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka yi mata sutura, ka gina mata wurin zama da sauran ɗaukar ɗawainiyarta gwargwadon hali. Kuma ka ce ka ɗauka ko wakilin da ka turo ya ce ya ɗaukan maka, da ka ce ka ɗauka da wakilin ka ya ce ya ɗauka takkuɗan duk guda ne. Saboda duk abin in ka tura wakili, duk abin da ya yi kai ka yi shi, ka yadda da shi. Sannan kuma waɗannan sharuɗan ma a ƙa'ida da ma wakilin ka da ka tura ya je ya dawo ya ce ga abubuwan da an ka zayyana, sai dai ka ce kai baka yadda ba, baka yadda da ka ciyar da ita ba, ko baka yadda da ka shayar da ita ba, ko a kai baka iya gina mata wurin kwana, ko baka iya kaza. To wannan magana taka magana banza ce. Domin idan mutum ya kawo sharaɗi wanda an wajibi a cikin aure ya ce ba zai yi shi ba, malamai suka ce wannan sharaɗi lagin, ma'ana jehwahe ne, ba amfani da shi. Dole ka yi shi ko kuma ka rabu da ita. Shi kenan, shi a ƙa'ida. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Amma waɗanga sharuɗa malamai suka ce a Alƙur'ani ma Allah Maɗaukakin sarki ya zayyano su tun asalin halittar ɗan adam, sai dai ba da sigar ɗauran aure na sun ka taho ba. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai sauko da Annabi Adam alaihi salam da shi da matar shi Hawwa'u da shaiɗan, duk an ka gangaro da su, an ka dawo da su duniya. Sai Allah yake ce ma Annabi Adam alaihi salam, inna laka alla taju'a fiha.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce in kun je duniya, inna laka alla taju'a fiha, yanzu haƙƙe ne a kanka kai Adam alaihi salam, Allah taju'a fiha, kada ka ji yunwa, ma'ana kai da matarka a cikin duniyan nan. Duk fafutukar da za ku yi da kai da ita ka samo abin da za ku ci, to yanzu wannan ya zama wajibi gare ka. Tunda can aljanna dama banza aka ci, babu wata bai da aka yi, komi a jaɗe yake. Na farko kenan, wa annaka la tadhma'u fiha, kuma kakka bari kishirwa ta sabata ku, in rahi in rija, duk wanda aka ka samo ruwa ka samo su. An gane ko? Wa annaka la tadhma'u fiha, inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara, kakku yi tsaraici, ma'ana abinci da sutura dole kai ka biɗo su.
Wa annaka la tadhma'u fiha, sannan kuma kakka bari kishirwa ta sabata ku, wala tadha, ko kuma rana, dole ka gina wurin da za ku zauna. Sun ka ce waɗannan sharuɗan su ne asalin sharuɗan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sauko da Annabi Adam alaihi salam da shi da matar shi Hawwa'u a duniya, kuma su sun ka zama sharaɗi islamically ga dukkanin auren da za a ƙulla da sauran wasu waɗanda ba su ba, cewa dole ne, haƙƙi ne na namiji akan matar shi. Mu koma ma wancan hadisin. Sahabin ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma haqqu zawjatu ahadina alaihi, meye haƙƙin matar ɗayan mu akan shi ya Rasulallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tud'imuha idza ta'imta wa taksuha idza iktasaita wa la tadribil wajha wa la tuqabbih wa la tahjur illa fil bait. Tud'imuha idza ta'imta, ka cishe ta idan ka ci abinci, ka ci da kanka, ka ciyar da matarka. Shi na sa wurin cisuwa ga mace ko shayarsuwa ba a kawo sharaɗi na cewa in kana da hali ba ka ciyar da ita, in ba ka da hali ka rabu da ita, babu wannan. Kawai ka ciyar da ita, kana da hali ko ba ka da hali dole ne ka ciyar da ita. To kamar yaya kana da hali ko ba ka da hali dole ka ciyar da ita? Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana a Suratul Talaq, liyunfiq dhu sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Wurin ciyarwa, mai yalwa, mai kuɗi ya ciyar da gwargwadon kuɗin shi. Amma dai wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda anka tauye ma, anka kukunta arzikin shi, talaka ne, to shi kuma falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Da son aka yi ci suwa ta faɗi, da sai a ce wanda an ka tauye arzikin shi, wanda a talaka, to shi an ɗoke mishi. Ko wallahi ba a ɗoke ma ba. Allah Maɗaukakin Sarki ce ya falyunfiq mimma atahu Allahu, ka ciyar da gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Wato abin da na sa ba a ɗoke maka cisuwa ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki bai yo mutum ba wanda bai cin abinci. Babu wani ɗan adam da an yi wanda bai cin abinci. Kowa in dai ya karɓi sunan shi na ɗan adam, to sai ya ci abinci. An gane ko? Wa ma arsalna qablaka min
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani ba annabi ba kafin kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallam cikin annabawa, illa innahum la ya'kuluna ta'am, face suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, suna zuwa kuma kasuwanni ko yin wasu sana'o'i da an na samun kuɗi. Kenan idan har cikin annabawa ba a yi wanda bai cin abinci ba, ballantana ku. Don haka matarka tana cin abinci yadda kai ma kake ci, to tana zaune a cikin gida, ba ta iya zama ba ta ci abinci ba. Don haka kenan dole ne ko ta yaya, ko da daɗi ko babu daɗi, sai ka samu abincin da za ka bata. Illa da an ka ce falyunfiq mimma atahu Allahu, ka ciyar da gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Shinkafa kake da hali, Ita ƙarhinka ka ciyar da ita, baka da masara a gare ka ka ci suwa, baka da dawa a gare ka ka ci suwa, baka da ƙanzo a gare ka ko garin kwaki ka ci suwa, baka da koshi ka bubbuga ya kayi kaya buwaya, sai ka yi wurin ibar dankim ko tafasa, ko ba shi kenan ba. Falyunfiq mimma atahu Allah, ka ciyar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Amma ɗaya ka zo hannu rabbana, in ji Bahaushe, wai babu komi, da sahe babu komi, da rana babu komi, da daddare babu komi, a sake tashi da wata sahe babu komi, kai baka a'a, haba bawan Allah, ba ka'ida ta musulunci a haka nan ba. Ina hata an fahimta. Ita ci suwa babu radda taka haɗuwa gare ka. In baka da ta'ara ma, in tana da, ba laifi ba ne ta ara maka a ci nata. Ƙila kahin damana ta wuce ta ara ma buhu 6 don an niƙe su an canye, kaka ta kai kaya buhu 10 ko kaga sai ka bata buhunta 6 ka hidda buhu guda zakka. Saura nawa? A saura uku dai. Ka sai da biyu ka yi mata ɗinki ita da ɗayanta, ko sai a jingina guda a fara da shi, shikenan ka biya bashi. To ai ka dai gode tunda haka sami arama. Amma dai ita ci suwa tsakani da Allah a musulunci ba ta faɗuwa. Babu talaucin da za ka kai a ce yanzu ciyar da matarka ya faɗi gare ka. Malamai sun yi maganganu game da wanda ya kasa ciyar da matar shi, yaya za a yi da ita? Bai iya ciyar da ita, ba ta da rance, babu rance wanda ita za ta ranta mai a ci misali, har in ya samu ya biya. To a wannan lokacin in dai ka kasa, ita ma dole ta hita ta biɗo makanta abincin da za ta ci, in tana iya hankurin haka nan. In ba ta iya hankuri, aure ya mutu, shikenan. Don akwai wadda ba ta iya zuwa ita ta yi kasuwa ta yi kasuwanci ta samu abincin da za ta ci ko wani abu daban. Don haka in baka iyawa, ita ma ba ta iya haka nan, shikenan sai dai aure ya mutu. Amma in tana iyawa, ta je ta ɗaukan makanta wannan, sun ka ce ana iya hankuri da haka nan, sai dai kai kuma ta zama on control. In ka dawo baka cin mata ba, baka tambaye ta ina ta tahi. A to turmi ce ita, balle a ce ba ta cin komi. To ta tahi bai da abu ne, kana tambaye ta ina ta tahi, baka da wannan iko. Don haka wannan iko kai ya faɗi gare ka na in ta tashi ta nemi izinin ka ta yi kaza ta yi kaza. A'a, yanzu tun da ka kasa ci suwa, ita taimakon ka ba ta yi fa Alaramma. Amma Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Don haka yana daga cikin haƙƙin mace akan mijinta ya ciyar da ita abinci gwargwadon arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Liyunfiqi dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora ma mutum abin da sai abin da ya bashi. Abin da ya baka naka ciyar da ita da dawa da masara ne, bai ɗora maka cewa dole sai ka kawo mata farfesun abin gaba, sai ka kawo mata tuwon shinkafa ko shinkafa, ka kawo mata farfesun naman kaji da kanun awaki da kaza da kaza da kaza ba. A'a, saboda mi? Allah Maɗaukakin sarki bai baka kala wannan arzikin ba, don haka bai ɗora maka shi. Gwargwadon ƙurji gwargwadon ruwan shi. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana mana albishir, ya ce sai ya ja'alullahu ba'da usrin yusra. Allah Maɗaukakin sarki zai sanya sauƙi, zai kawo sauƙi bayan wahala wadda an ka sha ta rayuwa. Kuma mun san da haka, kuma mun gani. Don yanzu wani watanni 6 da sun ka wuce, ba mamaki ƙila gida ne so guda ake abinci ga yini. Amma yanzu kuma daga watanni 3, ko in ce watanni 8 da sun ka wuce, can lokacin masara tana mabarkaki ana hari, ƙila bai wuce abinci sau ɗaya gida ne ga wuni.
Amma kuma daga bakin wata 5 da sun kauce zuwa yanzu sai an mai abinci sau uku har an raga. Don haka sai ya ja'alallahu ba'ada usrin yusra. Shi na sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tut'imuha idza ta'imta, ka ciyar da matarka a duk lokacin da ka ci abinci. Idan aka ce cisuwa, cin abinci na ciki, ruwan sha na ciki, duka a haɗe suke. Yadda mutum bai iya rayuwa bai ci abinci ba, haka bai iya rayuwa bai sha ruwa ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa taksuha idza tasaita, ka tufatar da ita yayin da ka yi tufafi. Malamai suka ce akalla ana so mutum ya yi macen shi tufahi, matar shi tufahi sau biyu a shekara. Ya kasance tana da tufafin ƙila lokacin bazara da kuma lokacin sanyi. To kaga dai kila in ka kokarta kana iya mata ɗinkin kaka da ɗinkin sallah, ko aƙalla kenan. Kada mutum ya ban matar shi cikin ragga, ya batta cikin tsumma. Wannan yana jawo mutum ya daina ganin sha'awar mata a rayuwar shi, domin ɗan adam yana son ƙawa ga ran shi, yana son ya yi kuma yana son wani ya yi ya gani. So idan ya kasance ka ban matarka cikin ragga, za ka daina ganin shawata ne. A lokacin da za ka ga wata a waje wadda ko kwatan ma kyawun matarka ba ta yi ba, inda ka gyara taka. Amma barin taka da tuhahi waɗanda suke ba masu kyau ba, ba ka yi mata ɗinki ba, ƙila marabin shi da ya mata ɗinki tun sadda ta haihu, waccan haihuwa da ta yi ta biyu, yanzu haihuwarta ta biyar ake, bai koma yi mata ɗinki ba. Wala ana samun cikin maza waɗanda a haka nan, ko haihuwa matar shi ta yi, irin ɗan ‘yan kayan ga na goyo da aka sayi, ɗan turmin ga na goyo, ko shi bai iya sayi, sai dai ƙannan uwarta su so su kawo mata. Shekaru marabi ne da ya mata ɗinki. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa game da sha'anin mace, awa man yunasha'u fil hilyati.
أومن ينشأ في الحلية وفي الخصام غير مبين.
Allah ya ce kaga wanda ke rayuwa a cikin ƙawa, wa huwa fil khisami ghairu mubin. Amma inda a ce harkar rikici ta taho kuma bai iyawa, malamai suka ce da mace Allah Maɗaukakin sarki ka magana, domin ɗabi'a ce tata. Namiji yana iya rayuwa ba cikin ado ba, idan ma ya tashi adon shi, adon shi ba wani abu ba ne, zassauƙi zai yi shi ya gama. Amma mace sai ta tara kayayyaki zai yawa sannan adonta ka cika. Shi na sa wani malami namu Gusau, ana ce mai Malam Abul Mustapha, wata rana yana mana irin magana ga ya ce maza sun yi mata kyawu. Mun ka ce malam, ce ah, ba ku gane haka nan ba? Ce wala maza sun yi mata kyawu. In kuna son ku gane haka nan, maza sun yi mata kyau, mata ku yi hankuri. Ya ce a bari sai mace ta yi ciki ya kai wata 9, wai a yi mata aski, namiji ma a yi mai aski, kowa ya sawa gajeren wando kuma ya hito. A kalle su a gani. A kalle su a gani. Ce to malam, mace da ciki wata 9 da gajeren wando, ai ko diba ma ba ta yi. Ce saboda haka maza sun yi mata kyau. Amma ko ga 'ya'yanka, in kana da ɗaya biyu ka tashi musu ɗinkin sallah, idan ka kashe ma namiji, misali a ce ka kashe mai 10,000, kana da halin da ka kashe ma ɗanɗanka 10,000, wala macen nan kayanta ba su cika sai ta ci 25,000, sai ta linka biyu ta ƙara kuma, sannan ta nata ƙawa za ta cika.
Namiji iyaka ta ya sa kaya tubotu, ya sa takalmi, ya sa hulla, ya gama. Kuma duk inda zai shiga a haka ƙawatai ta cika. Amma ita sai ta biɗi sarƙa, sai ta biɗi wane ne, sai ta biɗi kaza. Sannan shi na sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce awa man yunasha'u fil hilya, kaga wanda ka rayuwa a cikin ado, wa huwa fil khisami ghairu mubin. Don haka mace in ba adon nan ta yi ba kuma ba ta kyau, ba ta da kyau. To yaya mutum zai yi ya riƙe wannan kyawun na matar shi? Shine ya kasance yana ƙoƙarin saye mata kayan adon, yana ƙoƙarin yi mata sutura kuma ya sayi mata kayan ado. Amma wani ko man shahi, wallahi sai ya shekara guda mala bai sai ma matar shi kwalban man shahi ba. Su takalmi ita ta mamance da mi aka ce ma takalmi, wane waye sai mata takalmi, ita bai ma cikin ajandarta, an wuce wannan. Wai tunda ta yi haihuwa uku, huɗu, biyar, yanzu ita ta riga ta girma, wai ta wuce wannan. A'a, kamar ya ta wuce wannan? Ai ba ta wuce haka nan ba. Ba tsufa ta kai ba, in dai ba kai ka tsohon da ita ba. In kai ka tsohon da ita kan shikenan ta tsufa. Don haka nan da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa taksuha idza iktasaita, ka tufatar da ita yayin da ka yi tufafi. Malamai suka ce duk abin da mace ka buƙata na ado, wannan abin ita yana cikin tufafi gare ta. Kayan shahe-shahe ne, turare ne, 'yan kunne ne, sarƙa ce, 'yan hannu ne, takalma ne, menene ko ma menene ita gare ta, wannan abun yana cikin dangin sutura. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Saboda haka nan maza a wagga gaba wallahi muna da gyara ba ɗan kaɗan ba, muna da gyara kuma mai yawa. Mazan da ka iya riƙe tufatar da iyalansu, wasu wani ko ya yi ɗinkin, eh yana iya yin ɗinki, amma sauran kayayyakin da adon bai cika sai da su bai iyawa. Bai iya sayan sabulun wanki, bai iya sayan sabulun wanka, bai iya sayan takalma, bai iya sayan sarƙa, bai iya sayan komi wanda ya shahi sauran kayayyakin ado. Kuma yana daga cikin haƙƙin mace ita ma akan mijinta, wannan yana daga cikin haƙoƙinta. Wa taksuha idza iktasaita wala tadribil wajha. Malam lokaci yayi ko? Masha Allah, dama ni ma na gaji don waga hayaniyar da aka yi min ta isan ta bayan ga. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Allah ya saka da alkhairi. Abinda mala ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya sa ya tasiri a cikin zukatanmu. Kuma ma'aurata, Allah madaukakin sarki ya ba su ikon sauke nauyin da ya rataya a kansu kowane ɓangare na maza da mata. Kuma insha Allahu a nan muka zo ƙarshe, sai dai in Allah ya kai mu ranar Juma'a mai zuwa. Ranar Juma'a mai zuwa za a gabatar da wa'azi insha Allahu a garka a tsohon masallacin Juma'a, ranar Juma'a wannan mai zuwa. Allah madaukakin sarki ya kai rayuka mu a wannan lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.